Faru?
Dakta, dan Allah zuwa ne ka taimake ni ka maida ni ɗakin na haihuwa.
Me zai sa ba za ki tsaya inda na ajiye ki ba?
Dakta, dan Allah ka taimaka mu.
Ko? Me yasa ki tsaya kawai matsayin da na ajiye ki? Shine mafi a'ala a gare ki. Ko?
Dan Allah ka taimake ni, dakta.
Ai Siyama, maganar taimako duk bai taso ba anan. Kawai ki haƙuri da inda na ajiye ki. Saboda ke baki taimaka min ba, ta yaya zan taimaka miki? In which way?
Dakta, ni ba wannan ne ya kawo ni ba, dan Allah ka taimaka mu.
To me kawo ki?
Ka taimake ni dan.
Ba ki gane abin da nake nufi ba ne? Fita ki bar min ofis ɗina.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba ki gane abin da nake nufi ba ne? Na ce ki fita ki bar min ofis ɗina. Ba ki san abin da kike yi ba ne? Ko ba kya jin, ba kya gane maganar da nake miki?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Get out from my office. Idiot. Come on, come on. Come on.
Dakta, ina so in gaya maka cewa ba na zo aikin asibiti ne don neman kuɗi ko neman suna. Ina so in gaya maka cewa ne na zo aikin asibiti ne don taimaka mata masu haihuwa. Amma ka zama mun katanga wajen neman lada gurin Ubangiji na. Ina son ka sani cewa wannan abin da kake nema ba za ka taɓa samun shi ba. Kuma ni na san ko ban samu komai a nan ba, zan samu a gun Ubangiji na. Amma wannan abin da kake nema a tattare da ni ba za ka taɓa samun shi ba, sai dai ko gawata ko kuma wata ba ni ba. Ina son ka kalle ni tsaf, abin da kake nema ƙwalilanka.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ni?
Wallahi mun dawo, amma ni gaskiya na rasa gane kanta wallahi. Saboda tunda muka dawo tana cikin mentally, tana cikin damuwa sosai. Wallahi tallahi.
To, ba ku ga likitan ba ne?
Mun ga likitan Alhaji. Amma kuma ni dai na ga tunda muka fito mun taho na nemi kanta na rasa wallahi.
To babu komai. Bari in shiga in ga me dalilin da sa take kuka.
Zan iya tafiya kenan?
A ka tsaya, inda wani abu sai in saka je.
To shikenan.
Salamu alaikum. Sumayya. Sumayya. Me kike kuka? Eh?
Likita ne a asibiti ce ina da ciki wata 2.
Inna lillahi. Kuma shi ke kike kuka dan an ce kina da ciki wata 2. Ai abin kiwo Allah godiya ne. Abin da wasu suke nema ciki wata 2 ai albarka ce. Ki kwantar da hankalin ki, ki daina kuka.
To ai ni tsoron haihuwan nake.
Tsoron haihuwa?
Kan na je na mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga ba za ki mutu ba in Allah ya yarda. Za ki sami kyakkyawar haihuwa cikin kulawa mai kyau.
Mun kai ƙanwar mu asibiti.
To, ina jin ki. Me ya faru?
Likita ki taimaka don Allah.
Ki mana shiru mana.
Je a mata aikin nan.
Ki mana shiru. A'a. Ina mijinta?
Yanzu likita dan za a mata aiki sai an nemi mijinta ko mene ya kawo?
To mu ne ko babanta ko mijinta tukuna su sa hannu kafin mu taɓa ta.
Likita ni baya ko me ake nema sai a ba da.
Ku mata ne ku san kan aikin ku ba, saboda haka mijinta in ya zo tukuna babanta tukuna mu sa mu taɓa ta, amma ba daga ciki ba za mu taɓa.
Likita ki wa Allah ki wa annabi ki taimaka.
Ni da kin ga tafiya na in babanta ya zo.
Shi ne ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu? To in Allah da ke ba za ki mutu ba. In Allah da za ki haihu haihuwa mai sauƙi.
To ai ma'aikatan asibitin ne wallahi ba sa kula da mutane.
Wannan ce matsalar? To ki kwantar da hankalinki. Ni a yanzu ina da fili ƙato da na saya a Zuro da niyyar zan gina katafaren supermarket. Na janye. Yanzu zan sa a fara gina asibiti a wajen domin in kin tashi haihuwa a kai ki can ki haihu cikin lami lafiya.
To na gode.
Yo, kin ɗan ji daɗi ko? Yau, a to ai ko ke fa. Ya yi kyau, yanzu abin da za ki yi abu ɗaya ne. Tashi ki kai mun hulata ciki. Ba da wannan ko.
Kuma wannan wani irin aiki ne?
My dear, son nake ne na gama aikin nan.
To ke mutane suna gama aiki a ofis in suka dawo gida su huta, amma ke sai kin zo gida aikin naki yake fara.
My dear, irin wannan aikin na ne fa, irin wannan ƙwazon nawa aka yi min ƙarin girma. Shi yasa nake son na daɗa ƙara ƙwazo don a daɗa ƙara min wani girma. Tunda yake su da ƙwazo suke aiki.
To ku ke da abinki. Daga ganin ki ne da yadda ke da himma, ai mutum ba zai tantama ba akan ƙwazo. Inda ake magana ƙwazo ne.
Ka san aikin na sati ɗaya aka bani in gama shi. Shi ne nake son in gama shi a cikin kwana 3. In bayar don suka irin ƙwazo na.
To mai ƙwazo, abin da ya so da ke yanzu, dan Allah ki tattara kayan nan ki bai. Ko ma menene gobe da safe ta ƙarasa.
Yadda ka ce.
Ki sauri ki. Yawwa. Hadiza Habibu ko? Yawwa, kin zo da document ɗin naki?
Ga credentials.
Wa? Kuma gashi sai aka yi sa'a. Yadda result ɗinki yake da kyau, haka kike kyakkyawa.
Thank you.
To, Malama Hadiza, akwai ƙa'idodi da ake samun aiki.
Matuƙar zan samu aiki zan iya cika duk wata ƙa'ida.
To me zai hana? Ai gaba kin samu.
Me zai hana? Ai ban ga abin da zai hana ba. Abin da nake so ki zo ƙarfe 4 bayan mun tashi daga ofis. Kin gane? Domin miki interview. Kin ji ko? Yawwa.
An jima ƙarfe 4 ko dai gobe ƙarfe.
A sai ana zance ana maimaita. Ki zo ba damuwa, wannan din bari in ajiye shi a ofis ɗina. In kika zo sai a bayani gaba ɗaya.
To, yallaɓai a taimaka.
A kake da Hadiza.
Na gode.
Yawwa. Wato baki sani Hadiza.
Eh.
Zo mana. Ki san wani abu da ya ban mamaki? Gaskiya a duk matan da suke mana aiki a kan
Thank you very much.
So, all right.
Binta, na lura ba kya yaushe kika zama ke ma irin wadda ba ta kula da marasa lafiya mata masu haihuwa.
Me yasa kika ce haka?
Na lura ke ma yanzu baki damu da harkar ki tsaya ki lura ki ba da himma akan irin matan da ake kawo su lebo ba.
Gaskiya ne, amma dai umarni ne daga sama.
Umarni daga sama? Wace sama?
No officer.
Kar ki manta, kin san dai duk cikin asibitin nan ba ni da aminiya kamar ki. Ko? Saboda haka zo mu je mu gaya miki abin da yake faruwa.
Kabiru,
Yallaɓai, ina jin ka.
Na kirawo ka ne domin in sanar da kai cewar aiki da kake yi na zuwa na shopping complex. Yanzu a dakatar da ginin wannan shopping complex, a canza taswirar wannan waje ya koma asibiti na zamani.
Asibiti, Alhaji?
Ƙwarai da gaske.
To ai Alhaji, na ga ɓangaren kasuwanci. Me zai haɗa ka da zancen ɓangaren lafiya har ta kai ga asibiti?
Malam Kabiru kenan. Gaskiya ne ɓangare na kasuwanci. Amma inda nake son na zuba kuɗi na, nan ya kamata in zuba. Domin su kansu waɗanda suka karanta aikin likitancin ba su da kuɗin da suke za su iya zuba wasu aikin su gina asibiti. Kuma ba shi ba ne dalili. Dalili na, ina son ka gaggauta yin wannan gini na canja taswirarsa, kuma ka kawo min abin da ake da buƙata na abin da ya shafi asibiti daga nan zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci, domin matata tana da ciki kuma ina son ta haihu a cikin wannan asibiti. Cikin ta wata 2 yau.
To, Allah ya sauke ta lafiya. Amma dage wannan dai Alhaji.
Amma dai
To, A naka ne.
kuɗinka ko nawa? To tashi ka bani waje. Abin da nake so ke.
Dama to, bashi ba komai Alhaji, in Allah da nan dai da sati 2. A gaida iyali.
Za su.
Hadiza, wato a gaskiya na ji daɗin jiya. Wallahi, yaushe kike ganin za mu ɗan maimaita?
Wani maimaita ba wani abu mai wahala ba ne. Amma sai na ga irin offer da ka bani.
To bari in gaya miki. Already na riga na sallami wannan sakatariyar tawa. Yanzu ke ce wacce nake ganin cewa za ki maye gurbinta.
Aka ce ma kare ana biki a gidan ya ce gani a gaba. So let me see the offer. Let me have it.
Ga Hadiza Lo kenan, already tana nan.
Yeah. Yeah. What a beautiful offer.
Shi ne.
So,
To yanzu ya kike?
For this, I'm going to spoil you. I will spoil you.
Spoil?
I will spoil you anytime you want.
Spoil me?
Just
Ita bane har yanzu.
Haba Abdul, ya zan iya tafiya wurin aiki kana cikin wannan halin haka?
Ba siya. Ni na ce ki je.
Haba Abdul, ya zan yi in tafi wurin aiki kana cikin wannan halin? Idan na tafi wa zai kula da kai?
Siya, zan iya kula da kaina. Zan iya kula da kaina. Wai kin manta ni likita
To shi kenan. Allah ya baka.
Sai kin dawo.
Susuce shiga saƙon kalbina za ku ga ɗaurin ɓoye.
Mai santin kurma zai susuce. Shiga sabon kalbina za ku ga ɗaurin ɓoye. Igilan mai santin kurma zai susuce. Shiga sabon kalbina za ku ga ɗaurin ɓoye.
Yes. Eh, gani na a hanya. Okay. Ah. Anyway, I will see you later.
Dakta, na ga sako.
Yes, ni ne na bayar a baki.
Ba zan iya sanin me dalili?
Well, lokacin da muka ɗauke ki aiki, ƙarfe nawa muka gaya miki ki riƙa zuwa office?
Kuka ɗauke ni ko suka ɗauke ni?
Yeah.
Kuma
Amma yanzu lokaci na ne aiko.
Lokacin da suka ɗauke ni aiki, ƙarfe 8 suka bani in dinga zuwa. Kai kuma da ka canja ni, ai baka gaya min ko ƙarfe nawa zan dinga zuwa ba.
To, abin dai da kika gani a cikin wannan paper shine abin da nake nufi. Kawai na tsaye da ke sati ɗaya.
Ai ni ya min kaɗan. Saboda ina da bukunkuna da suna da zan je, ya kamata ka ƙara min ko da sati ɗaya ne ya zama biyu.
Kin san da wanda kike magana kuwa?
Kwarai kuwa, na san da wanda nake magana, shi ma kuma ya san da wacce yake magana.
Get out from here. From here.
Salamu alaikum. Sannu.
Kan kuma ce.
Wata sabuwa ce aka kawo.
Na gaskiya na shan gashi take. Kwana biyu ne.
Bai san halin mutumin ba ne?
Na ba ta nan da wata.
Nan da wata ɗaya ma. Wata ɗaya.
Ni na ɗiba da yawa ke.
In ta yi daɗe ta kai wata ɗaya.
Na san dai komai.
Hajiya Khadija, an ƙara so ne? Sannu da zuwa. Ya aiki?
Wai wa'incan ƴan matan ne su wane ne su?
Su Hasiya ne.
Shi ne suke ta shan mun ƙanshi idan na gaishe su ba su an samun da hanci.
Ai dole su muke haka, baki san ƙawarsu aka kora a nan ba aka kawo ki.
Okay, ka ji wani abu kuma. So suna taya gawar su.
Kishi suke taya ta.
To Allah Ubangiji ya shirye su, ni ba ni da lokacin su ƙananan ƙwari. Bari in ƙarasa.
Ya, sannu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma wa alaikum salam. Malama Binta, yau ke ce a gidanmu da rana tsaka ga galaka?
Na ce bari mu ɗan huta.
Aikin kyauta ne, da mun gidan ga ni kaɗai ce a cikin shiru. Wallahi.
Manya kenan.
Ne ke da zuwa.
Sarkin hutu.
Wallahi ni hutu ma yayi saurin ƙariya. Jibi ko zan koma.
Wallahi kina burge ni. Saboda duk rintsi ba kya wasa da lahiranki.
Binta, kin san ba a samun ci gaba da saɓon Allah, ko an samu ma ci baya ne.
Allah sarki. To shi me ya ce?
To da dai na zo ne masa bayani sai yake ta faɗa. Yake cewa kullum mutum kana zuwa da sassafe gun aiki, dan rana ɗaya ka yi fashi shine za a baka hutu. Ya ce da zai je ya samu ogan namu ya masa magana, amma dai sai na rarrashe shi. Ya da ya haƙura.
Allah sarki. Ai wannan mutumin murɗaɗɗe ne mai mummunan ɗabi'a. Allah dai shirye shi.
Amin Binta. Bari in tashi in je in ƙarasa miki girkin na saboda na san ci ne da ke.
Dole ki faɗa. Ko ni ma za ki dakatar da ni ne na sati ɗaya?
Ni na isa.
To mu je da
To shi kenan.
Barka da aiki. Ruma, yanzu kina bankin nan, amma ko ganin ki a ofis ɗina ba ne.
Aiki ne mun yawa shi yasa.
Aiki. Ok. Yau idan an tashi ina son mu je ki ga sabon guest house ɗina.
Sabon guest house ba zan samu damar zuwa ba.
Ba ki da lokaci. Saboda me?
Ka san ni tururuwa ce.
Hanya ta kawai nake bi. Da bani da shine nake zuwa guest house ɗinka, amma yanzu na samu aiki ni da guest house ɗinka babu.
To amma ki tuna fa ni ne miki hanyar aikin nan, ko kuma ni ne ma na ɗauke ki.
Ai ba ke ta ka ɗauke ni aiki ba.
Haka za ki ce?
Haka zan ce ko haka na ce?
Roma, in kin san wata, ki san wata.
Saboda soyayyar da ke tsakanin da aiki, kada wanda ta sake min dariya a ciki. Kuma duk wanda ke ganin wahalhalun da ta sha wurin neman aiki a banza ne, ku sake min dariya.
Mun san kuma mage abu. Wani irin wahala ake samu a samu aikin? Ina sai an yi uhun ake samun aikin.
Sai Asiya, in kika wasa za ki rasa.
Rasa aiki ne. Ta isa ki tambaye ni aiki.
Sawa za ta yi aiki.
An yi na san halin mutumin. Kuma saboda haka kin ga taurin kan da na mata na yi a daidai tsarin da mata taurin kan nan.
Asiya. Hadiza, wace ce a cikinsu?
Asiya ce. Cewa mata yi samun aiki bai da wahala.
Asiya, you are fired daga wannan kamfanin.
Ka yi haƙuri.
Ke, ki gaggauta tattara naki ina ki.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ka taimaka min. Ka rufa min asiri. Kin san ina da marayu, dan Allah ka rufa min asiri.
Dala ki gaggauta bace min daga wajen nan.
Ka yi haƙuri, dan Allah, dan
Ai mata haƙuri. Ai mata alfarma saboda 'ya'yanta marayu guda biyu da take da shi. Next time, ki san yadda za ki rinƙa respecting ɗin superior ɗinki.
Tashi. Tashi. To wallahi bari in gaya miki, kin ci albarkacinta. Yau gashi wacce kike zagi, kike ciwon mutunci, ta yi miki rana. Ke kuma wallahi ki kuka da kanki. Ki shiga hankalinki. Kuma je ku wani guri.
Ka san sai na ga mai gida na zancen ƙarin girma ko?
To me ce?
Ba wani abu ya ce ba. Sai na masa bayani aiki aka bani a sati ɗaya. Na gama su cikin kwana 3 shine abin da sa aka min ƙarin girma.
Ruwa. Ruwa, akwai ki da dabara.
Yallaɓai, ni abin da nake so da kai yanzu, so nake ka sa banki su bani bashin naira miliyan 3.
Saki.
So nake in dinga zuwa Dubai ko kaga ina saro kaya ina kawowa na ina siyarwa ko?
Ya kamata kuwa ki je Dubai. Ki je ki saro kaya ki zo da shi. Kin ga wannan ya ba mu dama kenan da ni da ke mu je mu yi kwana 2 a can ko mu dawo nan mu yi kwana 2.
Wallahi yallaɓai akwai ka da dabara. Haka za a yi.
Bayan wannan ne kan ai ta zo ta gidan sauƙi. Za a baki.
Haka nake so in je yallaɓai. Da ya so shirye-shiryen takardun malama
Kuma ke kina tsammanin akwai abin da za ki tambaya ne a bankin nan ban saka hannu na ba?
Na san yallaɓai ko bankin na ina son da hali za a bani.
Kin gama rubuta komai da komai?
Na gama everything.
Yadda duk abin da na gaya miki kin rubuta, to yanzu za mu je cikin ofis za mu gama shauran magana da za mu yi ko? Eh.
Yalla bai. Na zo mu je gaba ɗaya.
Ya a'a.
Ba na baka fayil na ce ka gaggama mutanen na rubutu abin da ka kawo min fayil din a gida da yamma.
Okay, sir.
Ga kujerar ki ai. Sai ki zauna. Me yasa?
Nan ɗin ma ya.
To shi kenan. ‘Yan mata wa sunan ki ne?
Sunana Khadija. Hadiza Habib.
Hadiza.
Hadiza Habib.
Hadiza Habib. Kin taɓa yin aure?
Ina da aure.
Kamar yaushe? Tun yaushe kika fara aure?
Eh, ban daɗe da yin aure ba. Zan dai kai shekara guda da yin aure.
Hadiza, kin sa abin da yasa nake tambayan ki?
Na'am Alhaji.
Tun da Allah ya halicce ni ban taɓa ganin kyakkyawan mata irin ki ba. Kuma sai na ji kawai ya dace a ce ni in aure ki. Yanzu kamar an baki naira miliyan 10 za ki ji daɗi?
Miliyan 10?
Miliyan 10.
Miliyan 10 zan yi farin ciki sosai. Wallahi zan yi farin ciki. Ah, daɗi. Miliyan 10.
To da alƙawari guda ɗaya in za ki aure ni.
Eh, menene?
Zan baki naira miliyan 10 nan kafin a ɗaura aure. Kuma na miki wani alƙawari. Duk irin jin daɗin da kike so ki ji za ki tarar da shi a gidana.
Kai. Kana nufin in kashe aure na kenan.
Zan baki naira miliyan 10 in an ɗaura aure a satin farko.
Miliyan 10. Miliyan 10 zan yi tunani. Miliyan 10. I will think about it. Zan yi shawara a kai.
Za ki shawara.
Miliyan 10.
Miliyan 10. Wannan ai ba wani abu ba ne mu a wajenmu.
Miliyan 10. Alhaji, zan yi shawara a kai.
To shi kenan. Direba zai zo ya kai ki gida ko?
Okay. So Alhaji.
Lalle lalle ki zan shi ki.
Shikenan?
Eh, shikenan.
An gode.
Assalamu alaikum. Ah, alaikum assalam.
Ai ai.
Sun da zuwa.
Yawa.
Ai ina ta neman ki kwana biyu. Ina ta neman ki kwana biyu in miki albishir.
To ai tun kan ki mun aka je Binta ta je har gida ta yi mun.
To ta ga miki menene?
Ta ce mun kwamishinan lafiya ya zo yana bincike me yasa ba a kula da ɗakin gurin yan haihuwa sosai. Shine aka ce ai wadda take kula da gurin sosai an ba ta hutu. Shine ce lalle lalle a daɗi. Ko ba shine.
Ai yanzu ma ofis na neman ki a ofis. Dan haka sai ki kokarta ki je ki same shi. Dan yanzu ya turo aka ce baki iso ba.
Allah manta da shi idan ya matsi ya sake turowa a kira ni. Kin san ni baya gabana. Duk kuma abin da zai yi ba damuwa na zai ba.
Abin da aka ce mai ko kenan.
Ai kuma ni yana gabana ne tun da ce ba na yi ai ba.
Ba ni da babban burin da ya fi na auri mai kuɗi. Ban samu mai kuɗin ba, na auri Habibu. Yanzu kuma gashi mai kuɗin ya zo. Mamallakin kamfanoni da yawa. Mai faɗa a ji, mai faɗa a ji. Na, ba zai
Hadiza.
Wai,
Kika girka.
ba na gaya maka na gaji ba jiya.
A'a to.
Ni ban girka komai ba.
Da Allah ki daina min wasa irin. Eh?
Ban girki ba, in kana ga zama ne ka shiga kicin ka yi. Da na riga na yi.
To ki saurare ni mana. Yanzu a ce mutum saboda Allah.
Wai me yasa ka cika gaddama ne?
Wani irin gaddama?
Zan tafi da Allah.
To masifa, je ki, je ki.
Better.
Akwai wukar kada.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ban sani ba ko ofisa ya faɗa miki cewa nake in charge a ɓangaren haihuwa. Dawo ki ɓangaren haihuwa ya mai da ke ƙarƙashi na.
Ya yi kyau, da ma a ce karatunki ne ya baki wannan matsayin ko ba ɗaurin zanin ki ba, da na taya ki murna.
Idan fitsari abin banza ne, ka za ta yi mana.
Ai ba ni ya kamata ki gaya wannan ba. Dan kin san da doki zai shinshina nama ya ci, da kare bai samu ba. Ke ban da rashin hankali irin naki, ya za a yi ki kafafa da abin da naki ke kika samu?
Kin san karo da karo sai rago. Kin san matsayin nan ƙarfin ki yafi, sai yasa ba za ki iya ba. Ki kuma tuna fa da shugabanki kike magana.
Ina fatan dai ba wata girmamawa kike nema daga gare ni ba.
Dole ki girmama ni.
Kin yi kuskure. Idan kina neman wannan girmamawa ko sai kin koyi yadda ake ɗaura zani tamau a ƙugu, sannan zan miki wannan girmamawa. Ko kuma ina kika za ku haɗu da shi, dan na san aikin gama ya gama.
To, my dear, bari in je office ko?
To.
Kaga na ɗan yi latti. My dear, kar ka manta batun mota ta. Na tabbata masu gyaran da yanzu sun gama. Da Allah idan ka koma ka ba Ahmed je ɗauko mota. Sai ya kawo min.
Kai na.
Shi
Yes, Ya barka ne.
Barka da. Allah, ko kai ne mijin Roma ne?
Kas ni ne, ya aka yi?
Wato akwai wata magana da nake son in gaya maka. Domin akwai wata mummunar alaƙa da take tsakaninta da daraktan.
Tawa?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Saboda ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne, na ga bai kamata na shiru na ƙi faɗa maka ba tun da Allah ya haɗa mu da kai yau. Amma duk da haka, idan har kana shakka, idan Allah ya kai mu gobe mun tashi daga aiki ka zo nan. Yana da wani gida nasa da suke zuwa a Nasarawa, wani guest house nasa. Zan kai ka idan ka ya gane maka, domin ni ba zan bari a cuce ka ba.
To ba damuwa, na gode.
Musulmi ai ahun musulmi.
Haƙo. Ba damuwa. To na gode kaji?
Yawwa.
Zan zo gobe insha Allah.
Madalla.
Yawwa. Gaskiya abin ya bani mamaki matuƙa. Wallahi ya bani mamaki.
Aminu, ai bai kamata ka yi mamaki. Kai ma ka san hakan sai ta faru. Tun farko sai da na gaya ma kakka bar ta ta yi aiki. Kai ma ka san hakan sai ta faru.
Salamu alaikum. Mai na san zaka damu saboda dare yayi. Wallahi aiki ne mun yawa office kuma da
Hey! Kin shiru kin ji? Kin shiru. Ban buƙaci wani bayani a gurin ki ba because ido na ya nuna mun komai, ba abin da ban gani ba.
Ma dai kake dole mu Na ziga ka. Dama Ismail ai baka son aikin nan nawa. Kawai ka nemo mun da na ga muka dole. To shine yanzu ka zo ka zo nan kana son ka sa a
Keep quiet! How dare you call my friend munafiki a gabana? Eh? Shi ne munafiki ko kuma ke ce munafika da kike zuwa bayan
Munafici me na yi?
Ba ki san lokacin da kika go? To da kaina na je guest house ɗin na ga abin da kuke aikatawa da ke da wannan daraktan naki.
Ai kar ka bari ya ziga ka. Ai da ba ka bari.
Ke ki iya bakinki. Aiki kika ce in samu miki kuma na samu miki, wannan ya rage gare ki.
Kana son ka sa almakashi ka datse igiya aure ko to Allah ba zai baka sa'a ba. Wannan karan Allah ba zai baka sa'a ba. In gaya ma gaskiya.
Ɗaya bai tsinke aure ba, amma ni da yake igiyar auren tana hannuna gashi na kacaccana ta na miki saki. Ino na saki ki saki. Kin ga yanzu kin samu dama sai ki je da wannan mutum mai gashi mai buzuzun gashi a fuska. Mene? Kin ji? Ku je ku ta shaka a yau yanzu ba sai kun yi ɓoye ku yi a fili.
Wallahi ba haka ba.
Get lost! Gobe da safe ina so ki tattara kayan ki bar gidan nan.
Wallahi.
Kan ki ne. Yawa. That's the end of it. Ba sai muna Allah da wuri saboda muna shawara. Dama na ga wata kwastin ka kwanakin baya.
Allah. Ba wani abu. Ba wani abu.
Kenan mu je kawai.
Allah ya isa Ismail. Assalamu alaikum.
Hadiza, zo nan. Kina gani na zaki wuce?
Ka sayar da ni
Sai na kira ki ke biki ganni a nan gurin ba, sai na kira ki zaki tsaya? Daga ina kike?
daga ofis, baka san ina aiki ba.
Aiki, wani irin aiki ne yanzu? 12 saura minti 10. Ha!
Aiki ne yawa. Ko na taɓa kaiwa ƙarfe 12 a waje.
Ke me ke damun ki ne? Eh? Wani irin aiki ne wannan, eh? To da kika zo ba za ki mun bayani ba sai ki wuce?
Kaga gajiya na yi, yanzu ni bacci ma nake ji.
Bacci. Ai bacci lafiya. Zan ɗau mataki akan yarinyar nan wallahi. Dan ban ga aikin da ya fi nawa ba.
Sannan Allah da zaki sauka lafiya, Allah ya baki lafiya. Sannu sannu dai na kar ki juya kafarki da ƙarfi, in Allah da zaki sauka lafiya. Kar ki damu. Sarki, sannu kin ji? Allah ya raba lafiya. Sannu zaki wahala sannu. Sannu yawwa sannu.
Muhammad Rasulullah.
Kar ki damu, in Allah da zaki sauka lafiya, kar ki damu. Kar ki
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji. Barka da zuwa.
Alai Kabiru, yaya na ji shiru?
Alhaji, barka da zuwa. Ah, ai aiki an riga an kammala komai a Alhaji. Komai da komai ya riga ya kammala yanzu.
To abu ɗaya, ka gaggauta ka je ka nemo mana ma'aikata to ƙwararru wanda za su yi aiki a asibitin nan.
To ba matsala.
Domin na gaya ma lalle lalle mata tana son ta haihu a cikin asibitin.
Ba matsala insha
Baya ga haka, yanzu zan tafi wajen kwamishinan lafiya domin neman shawarwari, kuma duk takardun da ya kamata mu mallaka na fara aiki na asibiti, certificate da komai da approval don mun samu, ga su yanzu a cikin mota.
To alhamdulillah.
Saboda haka ka gaggauta don Allah don Allah ta tattara asibiti.
Ba matsala insha Allah Alhaji, kan ma ka damu. Ba matsala. Wayar ta yi nisa ne.
Hello? Eh? Wani asibiti? To shikenan.
Lafiya dai?
Eh.
Lafiya dai?
Ga irin ta ne.
Me ya faru Alhaji?
Gaggauta ka mutane aiki kawai ka.
To ai ba laifi na ba ne, kai ma ka sani.
Naƙuda take, tana asibiti.
To Allah ya raba lafiya. Ko ba ta ga ba tarbu ba. To Allah ya raba lafiya.